Yau za mu tattauna ne kan wani abu mai muhimmanci wanda da yawa mata suke jin kunya su fito su tambaya. Zan yi bayani dalla-dalla kan nau'o'in ruwan da suke fito ma mata a gabansu da abin da suke nufi, wato ire-iren vaginal discharges da kuma abin da kowanne yake nufi. Da yawa mata suna shiga kokwanto da tunanin me yake faruwa da su sanadiyyan ganin ruwa suna fito musu ta gabansu, ko in ce discharge yana fito musu ta gabansu. So yana da matuƙar muhimmanci kowace mace ta san kowane kalan discharge abin da yake nufi, ta yanda ko da a ce discharge ɗin take samu ya canja, za ta iya sanin me hakan yake nufi. Sa'annan kuma da yawan mu mata ba mu san cewa akwai abin da ake kira normal vaginal discharge ba. Wato ruwan da za su iya dinga fito miki waɗanda ba matsala ba ne, yana nuna cewa jikinki yana aiki yanda ya dace. To a cikin wannan bidiyon duka zan fayyace muku duk wani abu da ya kamata ku sani da ya shafi vaginal discharge, wato da ya shafi wannan ruwan da yake fitowa mata a gabansu. To daga farko, kafin mu je ko ina, ya kamata mu sani cewa akwai ruwan da in kika ga yana fito miki, ko kuma in ce akwai kalan vaginal discharge ɗin da in kika gan shi ba matsala ba ne. Naturally yanda Allah ya yi gaban mace yana wanke kanshi da kanshi. So don kin ga discharge yana fito miki ba shi yake nufin cewa kin kamu da wani matsala na infection. So kun ga kenan normally gaban mace yana fitar da discharge. To amma inda matsalan yake idan aka samu discharge ɗin ya canja ko kuma ya zo tare da wasu alamomi waɗanda za mu yi bayani nan gaba a cikin bidiyon. So dalilin da ya sa mata suke samun discharge shine, na farko, domin jikinsu ya tsaftace kanshi. Na biyu, discharge wata hanya ce da mata za su iya gane wane mataki suke na cikin menstrual cycle ɗinsu idan har kika gane shi sosai sosai. To amma fitar ruwa daga gaba, ko kuma in ce vaginal discharge, zai iya zama matsala idan ya canja kala ko ya canja wari ko kuma ya canja texture shi. Ban san texture da Hausa ba, wanda ya sani ya gaya mana a comment section. So a wannan gaɓar nake roƙon ku, idan kin ci karo da wannan bidiyon kin kalla, yi ƙoƙari ki sharing zuwa ma matan da suke a rayuwanki, wanda suke da muhimmanci a rayuwanki, domin su ma su ji, su gani kuma su amfana. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bayanin da ya kawo mu, wato ire-iren vaginal discharge da kuma abin da suke nufi idan mace ta gane su. Mace za ta iya zuwa ta dinga samun vaginal discharge yellow, za ta iya zuwa ta dinga samun vaginal discharge mai kalan grey, za ta iya zuwa ta dinga samun farin discharge wanda yake nannaɗewa, yake hahhaɗewa ma juna, yayi kauri, yayi kaman an yi kunu amma bai zama kunu da kyau ba, wanda zai dinga curewa guri ɗaya, ya hahhaɗe ya hahhaɗe. Zan sa muku hoton shi yanda za ku gani, ko kuma ta dinga samu yayi kamar dusan awara. Sa'annan kuma mace za ta iya dinga samun vaginal discharge mai kala brown, mai kaman kalan jini jini ko pink pink ko brown brown. Sa'annan kuma mace za ta iya zuwa ta dinga samun vaginal discharge mai fari, mai kaman lotion, kaman man shafawa. In kun san lotion wanda za ka matsa ka gan shi fari yana zubowa, akwai vaginal discharge ɗin da yake kama da wannan, shi ma akwai abin da yake nufi. Sa'annan kuma mace za ta iya zuwa ta dinga samun vaginal discharge wanda yake kama da farin da yake cikin ƙwai, egg white kenan. In ka fashe ƙwai, bayan wannan yellow da yake tsakiya, wannan ruwan farin masu yauƙi fari, mace za ta iya zuwa ta dinga samun vaginal discharge mai irin wannan, shi ma akwai abin da yake nufi. To yanzu bari mu fara da vaginal discharge grey. Idan mace ta samu vaginal discharge grey, wannan kalan, yana nufin cewa ta kamu da wani kalan infection da ake kira bacterial vaginosis. Shi wannan bacterial vaginosis ɗin yana faruwa ne idan aka samu ƙwayoyin halittan da suke a cikin gaban mace. Naturally gaban mace akwai ƙwayoyin halittan da suke zama a ciki waɗanda aikinsu shine su taimaka su kare wurin nan, su hana ƙwayoyin cuta na waje su zo su zauna su yi causing cuta a wannan gurin, ko kuma su sa wurin ya kamu da cuta. To idan aka samu balance ɗin waɗannan ƙwayoyin halittan da suke a gaban mace da suke wannan aikin na kare shi ya rikice, hakan zai iya sa su yi causing mace ta zo ta samu infection. A shi wannan infection ɗin shine ake kira bacterial vaginosis. Kun ga kenan ba daga wani ƙwayan cuta ne na waje ba. A'a, waɗannan abubuwan da suke cikin gaban mace wanda suke kare shi da kamuwa da cuta su ne balance ɗinsu ya taɓu, suka zo suka sa macen ta zo tana samun wannan discharge ɗin. Shi ake kira da bacterial vaginosis. And shi wannan bacterial vaginosis ɗin, in kun fahimci bayanin da na yi, za ku gano cewa ba sexually transmitted infection ba ne. Kawai abubuwan da za su sa a samu wannan infection ɗin already dama nan gaban mace nan ne gidansu. To duk lokacin da kika ga discharge ɗinki ya koma grey shige irin haka, musamman in ya zo tare da wasu alamomi waɗanda za mu lissafa a ƙarshen wannan bidiyon, akwai yiwuwar bacterial vaginosis ne ya kama ki. Discharge na biyu da za mu yi magana kai shine yellow discharge. Idan mace ta samu discharge ɗinta ya koma kalan ruwan ɗorawa. Abin da hakan yake nufi shine akwai yiwuwar kin kamu da abin da ake kira STI, wato sexually transmitted infection. Kamar su chlamydia, kamar su gonorrhea, kamar su trichomoniasis Duk za su iya sa ki zo kina samun discharge mai kama da ruwan ɗorawa, wato yellow kenan. And shi sexually transmitted infection, in za a treating ɗin shi, ba kamar bacterial vaginosis ba, ku biyu za a yi treating, da ke da partner ki. In ko kika je ke ɗaya aka yi treating ɗinki aka baki magani, za ki sha magani, za ki ji sauƙi, za a sake zuwa a sa miki, saboda ba a yi treating ɗinku ku biyu ba. In ke ce kika warke shi bai warke ba, zai zo ya sa miki. In shi ya warke ke baki warke ba, za ki zo ki dinga sa mishi. So kun ga dole sai an treating mutane su biyu tare sun warke sannan za a kawar da shi. Amma ba haka ba, za ki ta shan magani, ki kashe kuɗinki, ki ta wahala ba tare da kin samu sauƙi ba. Sai abu ya tafi ya dawo. Saboda me? Saboda kin sha magani kin ji sauƙi, inda kike ɗauko cutan ba a warkar da shi ba. Haka kina shan magani kina sauƙi ana sa miki, ko kuma shi yana shan magani yana sauƙi kina sa mishi. In ma kina da abokiyar zama, ita ma sai an bata magani, duka tare sai kun sha. To kalan discharge na uku da za mu yi magana kai shine kalan discharge mai kama da cottage cheese irin haka, wanda zai kaman ya cuccure guri ɗaya, kaman an dama kunu bai yi ba, ya yi clumpy clumpy, kamar wasu zai dinga zo musu kaman dusa-dusan awara. In kika samu irin wannan discharge ɗin, abin da yake nufi shine yeast infection ya kama ki. Idan aka ce yeast infection, ba yana nufin wannan yeast ɗin da ake samu fulawa a yi abun nan ba, a'a, ba shi ba. Wasu ƙwayoyin halitta ne su ma waɗanda ido baya iya gani da suke iya sa mutane cuta. And mafi yawancin lokuta yeast ɗin da yake sa mata irin wannan matsalan shine Candida albicans, abin da ke sa cutar da ake kira candidiasis. To idan kika fara samun irin wannan discharge ɗin, musamman aka samu ya zo tare da wasu daga cikin alamun da za mu lissafa a ƙarshen wannan bidiyon, sai ki tattara naki ina ki ki je asibiti. Akwai magani da za a rubuta miki wanda za ki sha ki samu sauƙi. Sai dai kuma idan aka zo kan matsalolin vaginal infections, ko da ka sha magani, akwai abubuwan da ya kamata ka dinga kiyayewa waɗanda za su taimaka su kare ka daga ci gaba da kamuwa da wannan matsalar. Saboda in ka samu ka sha magani ka samu sauƙi, in baka kiyaye waɗancan ƙa'idojin ba, akwai yiwuwar zaka zo ka ta samu yana ƙara dawo. Shi yasa wasu za ku ji sun ce mun sha magani mun ji sauƙi, amma vaginal infection ya ƙi rabuwa da mu, muna ta wahala, an sha wannan, an sha wannan, amma still ana ta fama. Kun san me dalili? Dalili guda ne: abubuwan da ake yi waɗanda ke sa a kamu da wannan infection ɗin ba a bar yin su ba. To kun ga ko an sha magani, magani ya warkar da wanda an ka samu yanzu, amma an ci gaba da yin waɗannan abubuwan, kun ga ai dole cutan zai ci gaba da dawowa. So akwai abubuwan da mata za su taimaka su kare daga yawan kamuwa da vaginal infection. A idan kuna buƙatar sanin waɗannan abubuwan, sai ku duba a cikin description na wannan bidiyon, na saka link na bidiyon da na yi bayanin abubuwa kusan 15 da ya kamata mata su sani kuma su kiyaye wanda za su taimaka su kare su daga yawan kamuwa da vaginal infections. Ko kuma zan muku linkin wannan bidiyon a ƙarshen wannan bidiyon, so sai ku yi ƙoƙari ku kalla har zuwa ƙarshe. Abu na gaba, ko kuma in ce discharge na gaba za mu magana kai, shine brown discharge. Da kin ga brown discharge ko kuma pink discharge, abin da yake nufi shine akwai jini a cikin wannan discharge ɗin. To amma wasu lokutan ba abin tashin hankali ba ne, saboda wani lokaci kafin al'adan ki ya zo za ki iya samun wannan discharge ɗin, ko kuma al'adan ki yana dab da ɗaukewa za ki iya samun wannan discharge ɗin. So wasu lokuta ba komai ba ne, ba abin ɗaga hankali ba ne. Amma kuma wasu lokuta yana iya zama cause for alarm, yana iya zama abin ɗaga hankali, yana iya zama abin da yake buƙatar ki falfala da gudu ki je asibiti a duba ki a ga me yasa kike samun brown discharge, me yasa kike samun pink discharge, a ji dalili. Sai dai kamar yadda na gaya muku, abin da nake so ku sani shine ba ko da yaushe ne yake wani babban matsala ba. Kawai dai ana so ki je asibiti ne saboda a tabbatar da menene. Kar a je a zauna ana tunanin ba wani abu ne mai ɗaga hankali, ya zo ya zama wani babban abu. So shi yasa yake da muhimmanci ki je a duba ki. To so far dai mun yi magana kan discharge kala huɗu. Muka yi magana kan grey discharge, muka yi magana kan yellow discharge, muka yi magana kan clumpy discharge wanda yake kama da cottage cheese, sa'annan muka yi magana kan brown discharge. To yanzu akwai kalan discharge guda biyu da za mu ƙara yin magana kansu. Sai ƙoƙari ku ci gaba da kallon wannan bidiyon har izuwa ƙarshe. Sannan wani abu da nake so na roƙe ku kafin mu ci gaba shine ku yi ƙoƙari ku taimaka ku sharing bidiyon nan ga sauran mata su ma su gani, su ji, su amfana. Na gaya muku mata da yawa ba su ma san cewa akwai normal vaginal discharge ba. Balle ma in ya canza su gano cewa ga abin da yake nufi. So kun ga akwai buƙatar a dinga wayar ma mata da kansu. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing bidiyon nan ma dukkan matan da kuka sani a rayuwanku inda hali. In ba hali kuma ku tura ma duk wanda kuke ganin za su iya amfana iya gwargwadon abin da za ku iya. To yanzu back to maganan da muke na vaginal discharge. Na gaya muku akwai sauran guda biyu da za mu magana kai. Na farko shine idan aka samu discharge mai kama da lotion. To masu amfani da body lotions, in kuka matsa body lotion za ku ga ya fito watery watery amma yana ɗan da kauri. So akwai vaginal discharge da yake zuwa mai kama da lotion. Shi wannan vaginal discharge Mafi yawanci zai zo miki a fari ko kuma milk color. So in dai discharge ɗin a fari kawai ya zo ko kuma a milk color, bai zo da wani wari ba, bai zo da canjin ƙaiƙayi ba, bai zo da wani ƙuraje a gabanki ba, ba wani abu da kike ji na rashin jin daɗi, to discharge ɗin is okay, ba matsala ba ne. Discharge na gaba da za mu yi magana kai shine discharge ɗin da yake kama da egg white. In kika fasa ƙwai kika cire wannan yellow da yake ciki, wannan farin nan mai yauƙin nan, akwai lokacin da mace za ta zo tana samun irin wannan discharge. Kuma mafi yawancin lokuta, lokacin da irin wannan vaginal discharge ɗin yake zuwa mata, yana zuwa ne da yawa. Abin da hakan yake nufi shine wannan lokacin da kika samu irin wannan discharge ɗin mai kama da egg white kuma ya zo yana zuwa da yawa, jikinki ne yake so ya gaya miki lokacin nan you are in your fertile period. Abin da haka yake nufi shine kina cikin lokacin da zaki iya ɗaukan ciki, kusan ovulation ko kuma lokacin ovulation. So kun ga kenan waɗannan kalan discharge guda biyu na daga bayan nan da muka yi magana kai, in ka gane su ba matsala ba ne. To yanzu za mu yi magana kan alamomin waɗanda su ba discharge ba ne, alamomi da za ki iya samu wanda za su iya nuna miki cewa akwai abin da yake faruwa a nan gurin nan. Alama na farko, ki dinga samun ƙaiƙayi. Haka kawai ƙaiƙayi out of nowhere, ki ta jin ƙaiƙayi. Alama na biyu, ki zo kina jin zafi yayin mu'amalar aure. Alama na gaba, ki zo kina samun ƙuraje suna fito miki a gabanki, ko kuma ki zo kina dinga jin burning sensation, za ki ji zafi kaman ana kunna miki wuta ta ƙasanki. Ko kuma a samu wurin ya dinga miki wari wanda ba haka kika saba jin jikinki ba. Alaman da yake nuna akwai abin da yake faruwa a gurin nan, ki gaggauta zuwa a duba ki. Sannan da ƙarshe, wani abu muhimmi da nake so mata su sani shine akwai masu ɗabi'a saka hannayensu can cikin jikinsu da sunan za su wanke jikinsu. Abin da nake so ku sani shine Allah ya ƙera jikin mace yanda shi da kanshi yake tsaftace kanshi, da kanshi yake wanke kanshi. Ba a buƙatar ki zo ki ce wai ke za ki sa hannunki can cikin jikinki ki wanke. Za ki iya wanke saman jikinki waje inda ido zai iya gani, amma can ciki ba huruminki ba ne, ba aikinki ba ne. Akwai waɗanda ke zaune a gurin waɗanda suke aikin wanke shi. Saboda haka yake da matuƙar muhimmanci a kiyaye ba. To wani abu muhimmi da nake so na yi magana kai shine da yawa mata suna samun matsaloli, amma saboda kunya sai su yi shiru, su yi gum da bakinsu, su ƙi faɗi. Sai matsala ta girma, ta ta'azzara, ta kai matakin da ba ma yanda za a yi shiru, dole a sani, shine kawai za a sani. Abin da nake so ku sani shine kunya ba ta magani. Yin shiru ba zai sa ciwon da kike fama da shi ya tafi shi ba, ciwo bai san wannan ba. Abin da zai sa ciwon ki ya tafi, ki je ki nemo taimakon da ya dace. A ina za ki je ki nemo taimako? Asibiti za ki je. Shawarar da zan baku shine ku cire kunya ku ajiye gefe. In baki da lafiya, baki jin daɗi, kunya ki kulle shi a leda ki jefar da shi sai an je an yi abin da ya kamata a yi. An samo miki lafiyan ki, an miki abin da sai ki ɗauko kunyan ki ki sa. Ku dinga zuwa asibiti, ku bar yin shiru. Akwai matsaloli da yawa da mata suke tsintan kansu ciki waɗanda da a ce sun yi magana da farko, da a ce sun yi magana da wuri, da an samu maslaha, wani abun ba zai kai matakin da suke ciki ba. So shawara na gare ku shine a aje kunya gefe. In ga discharge wanda baki gane ma kanshi ba, ki je a duba ki. In kika zo kina jin ƙaiƙayi ko kina ganin wani ƙuraje na fito miki ko na, ba maganar kunya, ba maganar yin shiru. Je asibiti ki bayani, a baki maganin da ya dace. Wani lokaci ɗan abin da za a miki ma kaɗan ne da zai fitar da ke daga cikin matsalan da kika daɗe kina zama ciki saboda rashin yin magana. Ba wanda zai zo ya maka maganin matsalar ka ba tare da ya san cewa ma kana da matsalan ba. In baka je asibiti ka faɗa ba, ba wanda zai san cewa kana ma fama da matsalan, balle har a yi tunanin maka magani. Yana da kyau ku dinga aje kunya gefe, ku dinga zuwa ana duba ku. Gwanda ka ji kunya da ka zo rayuwanka ya shiga garari, gararin da ba kai kaɗai ba, har waɗanda suke tare da kai sai sun wahala. Idan kin ji daɗin wannan bidiyon, ko yaya ne, idan kin koyi ko da abu ɗaya daga cikin wannan bidiyon, ki ƙoƙari ki liking bidiyon nan, ki subscribe ma channel ɗina idan kina so ki ƙara ganin videos ɗina. Sa'annan kuma ki rubuta mana a comment section wani tambaya da kike da ko kuma wani abu da ke buƙatar ƙarin bayani a kai. Allah sa mu dace, sai mu haɗu da ku a bidiyo na na gaba.